Jarabawa an ahlil ilmi da ake ta wahalar da musulmi, wannan wahalar da su da kurkuku da ake sa su. Waja alfaraju min Allah subhanahu wa ta'ala fajazahu Allahu anil islam wal muslimina khaira. Kaga ya samu addu'a akalla da muka ce amin. Allah ya ɗauke wannan jarabawa da ake tama malamai, Allah ya kawo sauƙi, Allah ya saka mishi da alheri. Wa azzara al-imam Ahmad wa azzaza al-imam Ahmad wa akramahu, shi sai ya fito da Imam Ahmad ya ɗaga darajar shi. Da an wulaƙanta shi, yana kurkuku ana mai bulala har sai ya suma, sai ya ɗauko takobi ana caka mai a jiki, a ga zai motsa ko ba zai motsa ba. In ya motsa a ce ba suma yi ba, in bai motsa ba a ce ya suma da gaske, ku kai shi kurkuku, in ya ƙara farfaɗowa ku ƙara dawo da shi ku buge shi. Shi da ya hau mulki ya ce a daina wani, a fito da Imam Ahmad daga kurkuku. Imam Ahmad yi fatawa, na baka da baka koya ma mutane sunna, ya ɗaga darajar al-Imam Ahmad bin Hanbal, Allah saka mai da alheri. Yuqalu lahu mutawakkil, ay al-mutawakkil ala Allah, haza laqabuhu, al-mutawakkil ala Allah, wannan ne laqabin shi. Amma ismuhu fa huwa Ja'far bin al-Wathiq. Qawluhu, ƙarshe ma da yake cewa wa talat alsinatuhum, harcan malaman sunna ya yawaita, yani Ahlus sunna, yani qawwa alal kalami, suka karfafi, aka karfafe su kan magana. Ishtaddu bil kalami ala ahlil bid'i in akasal amr, sai magana ta juye, aka riƙa wahalar da yan bid'a kuma, sai al'amari ya zamo kishiyan jiya. Sarakuna uku da suka tafi ana wahalar da Ahlus sunna, amma wannan sarkin yanzu ana wahalar da yan bid'a da shi. Allah ka ba mu sarakuna ko shugabanni jagorori wanda za su taimaki sunna da ahalinta. Qawluhu ma qillatihim wa kasratu ahli al-bid'i ila yawmina hadha, faɗin malan cewa tare da ƙarancin su da yawan yan bid'a har zuwa yau ɗin nan. Walakin al-batil la yuqawamu al-haqq abadan, ka sani bata baya iya fada ya nasara akan gaskiya har abada. Wa in kana alladhi ala al-batil kasirun, ko da wanda suke kan batan suna da yawa, fa innahum la yuqawimuna al-haqq wa ahlihi, ba su isa su fada da gaskiya da mutanen gaskiya ba. Walau kana allazi alaihi qalil, ko da mutanen gaskiyan yan kaɗan ne. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. So nawa jama'a kaɗan suke rinjayen masu yawa amma da izinin Allah, ba da iyawansu ba. Al-Imam Ahmad fardun wahidun, Imam Ahmad shi kaɗai ne rak. Wanzur ma za amila fi wajhi zahf, ka duba abin da yayi a taron tawaga masu yawa, al-mulhid, mutane mulhidai, shi kadai ya wahala ya ji jiki, amma kuma yayi nasara. Sabata bi nafsihi wahdahu, shi kadai ya tsaya ya dage, hatta a'azza Allahu bihi sunna, har Allah ya ƙarfafi sunna da shi. Walidhalika yusamma Imamu Ahlus sunna, da wannan ne ake yi mai suna Imamu Ahlus sunna, saboda wahala da dauriyan da yi. Insha Allah wannan za mu dakata, mun dan ɗau lokaci, so muke wai mu kai ƙarshe sai lokaci kuma ya tafi haka. Khairan insha Allah. Sai mu kira sallah mu abin nan. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.